Yake matashiyar albarka, matashiyar alheri, matashiya mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna.
Mu tattauna.
Eh, to ai ka san sai da ja.
Eh, na ga wani ja da kake ne.
To ai ka san
Ko da ke na fahimci ma wannan jan. Ai mutane muke jawowa. Mun zo mun zauna.
Yawwa, an ce su matso.
Mun zauna ba.
To mu mun zauna, kaga dole sai mun kira su. Dan haka su matso mu tattauna.
Mu tattauna.
A masu kallo da sauraro, sunana Abubakar Murtala Ibrahim Abba Matashiya, kuma ni zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba a kowane mako, kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Shirin Ku Matso Mu Tattauna shiri ne wanda muke tattauna batun da ya shafi al'ummar al'umma kai tsaye. Wasu lokutan kuma mukan taɓo abubuwa waɗanda suka danganci wato waɗanda suka danganci nishaɗi ko kuma wato abubuwa da suka danganci wasa ƙwaƙwalwa da sauran abubuwa waɗanda za a yi dai. Ka san ita ƙwaƙwalwa tana son kar kullum kai ta kawo matsala, kullum kai ta kawo matsala, gwanda a dinga kawo wani abun da zai yawwa, yawwa, sai kuma ya kalli wannan.
Yawwa. Ai dama al'adar shirin idan ya dubi wannan ɓangaren to wani kuma sai ya kalli wannan ɓangaren.
To kaga ana ta maganar matsalar kaza, matsalar kaza, an yi, ina jin shirin nan Ku Matso Mu Tattauna mun tattauna akan matsalar tashin kayan abinci ba adadi.
Ya fa ba adadi.
Ko mun kira wakilai a kasuwar Singa, mun kira kasuwar Dawanau, mun kira ina ne duka.
Yawwa, da kuma 'yan kasuwar. Yawwa. Mun kira masana kuma akan yadda za a yi a tattalin arziki, yawwa.
To kuma sai gashi, yawwa, ga masana tattalin arziki, ga abubuwa. To yanzu kuma sai gashi kamar yadda muke samun labari cewar kayan abinci suna ta sauka. Kayan abinci suna ta sauka. To ka san aka ce ba cinya ba kuma ƙafar baya.
Ƙafar baya.
Kayan abinci na ci gaba da sauka a babbar kasuwa, na lunguna su kuma su ci gaba da tsefarawa mutane tsada. Ba za su to in ba su sauke ba kaga ai ba za a san ana yi ba.
Yawwa, gaskiya ne. Ba za a ga sauƙin ba.
Kaga ba za a ga sauƙin ba. Don haka mu abin da muke kallo shine a kowane lokaci idan an ci an samu sauƙi, to sauƙin nan ya tafi har ƙasa. Kai ma in ka je ka siyo shi da sauƙin nan, da Allah kai ma ka je ka sauƙaƙa wa yawwa, saboda kai ma kana son kai ma Allah ya sauƙaƙa maka.
Ka sauƙaƙa kai ma ba, al'umma ba.
Masu kallo, a labarin da muke samu a yanzu kai tsaye shine ana ci gaba da samun saukar farashin kayan abinci a kasuwanni, wanda za mu tattauna mu ji shin me ya kawo haka, da kuma ƙila abin da ya kamata a ƙara bi ko hanyoyin da ya kamata a ƙara bi wajen ganin an ci gaba da samun sauƙin, tunda dai sauƙin ake ta nema, ko ya isa haka?
Sauƙin ake ta nema. A'a, ai ta samu ai sauƙin shi ne dama.
Yawwa, ake nema. To sarkin gida, kana ɗaya daga cikin waɗanda ma suke da alaƙa ko masaniya da harkokin kayan abinci. Me ke faruwa? Yaya ɓangaren kayan abinci, me ake cewa a wannan layi ko ɓangare?
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karo na biyu. To ka san abin da yake faruwa game da saukar farashin kayan abinci da yake ta sauka.
Na'am. Eh.
Domin a kamar ka ga a kasuwar Singa, don a ɗazu ma na tattauna da wani muna magana da shi akan cewar na ga ya siyo, ka san yanzu in ka siyo buhun shinkafa har kallon ka ake.
Eh. Allah.
Allah wallahi. To ai an san ai ka kai jari.
Wato an ga jarumi.
Wallahi har kallon ka ake.
Iko sai Allah. Wato buhun shinkafa ɗaya, ɗaya kuma wato sai ka isa.
Ka duba fa buhun shinkafa har kallon ka ake. Ɗaya. Sai nake tambayarsa, yawwa, saboda ta ƙasashen ƙetare ce wacce ake ce mata Thailand.
Wadda aka ba da umarni dai a ciro ta a shigo da ita kuma an cire mata haraji.
Yawwa, an cire mata haraji. Sai nake ce mai yanzu nawa ce ko wannan? Sai yake ce min ai yanzu abin da ya siyo ta ₦100,000.
Eh.
Ya ce amma har 120,000 ya siyo ta.
Ikon Allah. Wato an samu sauƙi na 20,000.
Na dubu, ka ga dai 20,000 fa ba nan ba ce.
Kai, a Najeriya an taɓa tashi haka ya sauka irin wannan?
Aka sauka. Kuma sannan za ka ga kayan kamar su taliya, su makaroni irin na waje sun yawaita a kasuwar.
Eh. Eh.
Domin ka san yawaitar kayan a kasuwa shi ne zai dakatar da tsadarsa.
Ka ga yanzu waɗanda suka tara, suka tara, suka tara don su ci buri, ka ga yanzu dole su sauke burinsu.
To yanzu wasu ma daga cikin dilolin tsoron siyan kayan suke.
Eh. To ka ga dole zai ƙara ƙasa kuma.
Ka ga dole zai ƙara ƙasa. Domin ka ga ana saida ina ga taliya ta gida ₦16,900.
A yaushe?
A yau ɗin nan ma haka take.
A yanzu.
Eh.
Da kuma ta kai har nawa?
Da ta kai 18, 18,500. Ta gida fa ba ta waje ba.
Na'am.
To kuma yanzu akwai na wajen da su kuma ana saida su 17, 16,500, 16.
To fa, ta wajen.
To suna kan da na gida. Kuma ka ga Alal haƙiƙa ba wai mu dole mu 'yan ƙasa ne dole misali idan aka ce mu namu yayi sauƙi ba za mu taɓa sauraron na wani guri ba misali.
Eh.
Ka ga kai a matsayinka na ɗan ƙasa kana ganin cewar waɗancan na ƙasashen ƙetaren kamar sun fi naka inganci, sun fi naka afki. Ka ga me? Dole ko da tazarar nakan da na wajen bai fi ₦100 ko 200 ba, za ka ƙwammace gara ka cika.
Saboda ka san ba a ƙoshi ba ne, so ake a sami mai yawa wanda zai cika ciki.
Ba afki ake nema. Eh, amma da a ce kamar mu irin ka ga alhamdulillahi mu kamar mu nan ka ga mu jihar Kano.
Eh.
Allah ya azurta mu da attajiran masu kuɗi wanda ba wai a Najeriya ba, a duniya ma faɗarsu ake.
Eh.
Kamar irin su Abdulsamad Buwa, su Alhaji Aliko Dangote.
Na'am.
A duniya ma dole ko in ka tashi lissafa ko a na nawa za ka sa masu kuɗi to suna ciki.
Haka.
Ka ga ya kamata a ce kamar su da suke da alhakin irin kamfanonuwan da suke da su a ƙasa, su ɓullo da wasu hanyoyi da cewar to tun da fa kamar 'yan ƙasa sun fa gane fa cewar tun da kayan nan na ƙasashen ƙetare da ake shigo da shi kamar yana ɗan kankan da kuma ana gudan nasin.
Eh. Eh.
Ka ga me?
Ai ba sai ka ce ba. Wannan ai ita wato ɗabi'a ta kasuwa dama ita ce, ka fahimta?
To.
A duk lokacin da aka ce kaya yayi yawa, kan ma ka rage. Ai za a daina siyan naka ne. To ka ga in aka daina siya kai kuma za ka zauna ka daina sana'a ne?
Yawwa. Ba zai yiwu ba.
Ka ga dole ka rage don me?
Dole ka dan a sai na kayanka.
Don a siya. To kaga ko kuma ka ƙara yawansa ya fi wancan. Sai dai ka san yadda kai ai saboda dama abin da ake so idan abu ya zo ya yi yawa ya kasance yawansa ya sa in yayi yawa gasa ce take shiga ciki.
Gasa ce take shigowa.
Ka fahimta?
Eh, yawwa.
Hikimar ai ka saki abu kenan a kasuwa.
Eh, eh, yawwa.
Saboda kowa zai kawo nashi, to idan kowa ya kawo zai yi yawa.
Kowa zai kawo nashi. Eh.
To idan yayi yawa shi kuma to kuma zai kasance me farashi zai fara ƙasa. Farashi zai fara ƙasa.
To ka siyo, na siyo, wancan ya siyo, wancan ya siyo.
Farashi zai fara ƙasa. To kuma kowa ya kawo.
To kowa ya kawo, kowa kuma so yake sayar ya ƙara siyo wani.
Kuma kowa so yake ya siyar ya koma. To kaga dole in ma ka ƙwallafa za ka ci doguwar buri ko doguwar riba, dole ka rage tsayinka.
Eh. Eh. Ka rage, yawwa, dan kayanka ya samu shiga.
Don me? Don kayanka ya samu shiga. In ba haka ba ka bar sa a ƙi siya ya lalace.
Ya lalace.
Kaga ka yi asara babun baɗilo.
Babun baɗilo.
To kaga ita ce hikimar ma ai za ka ga idan dama abu duk abin da aka ce yayi yawa a kasuwa to farashinsa ƙasa yake.
Yawwa. Farashinsa ƙasa yake.
Duk tsadarsa. Ko mutum ya siyo zai karyar ya ko asara ce ya yi ya faɗi don ya yi me don ya siyar da ya shigar da shi.
Don ya siyar ya dai da tafi.
To amma me idan aka ce yayi ƙasa babu akwai ƙarancin abu to fa sai yadda aka samu gaskiya.
Sai yadda aka samu gaskiya ne.
To kaga bana a iya cewa azumin bana mutane za su dara.
Ai da yawan mutane suna ta farin ciki da hakan misali.
Eh.
Duk da dai alhamdulillahi ka san idan kamar watan azumin Ramadana ya gabato.
Eh, ka san akwai waɗansu masu muguntar da su kuma kawai wannan lokacin suke hari.
Yawwa.
Eh, saboda bari mu ji dai mun ga ana ta kira ko? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, da wa muke tare?
Matthew wani ya ci ƙarfin gobe mana Abubakar.
Matthew, barkanka da shigowa cikin shirin Ku Matso Mu Tattauna kai tsaye.
Ya aka wani.
Ga mu nan alhamdulillahi. Yaya batun farashin kayan abinci a inda kake?
Shi ne ban gane ba, kayan abincin ne daga ciki na shago gogo na namu na manoma?
A, to ai kuma in ma nakun yayi ƙasa ai za ka yi bayani yanzu sai ka faɗa mana yaya nakun yake.
Za ka yi bayani ba?
Shi dai yanzu yana magana kayayyaki musamman waɗanda ake shigo da su daga waje.
Eh?
Eh. A'a to yanzu
Waɗanda ake zuwa su ne ba?
Daga waje.
Daga waje.
Ok. To, gaskiya ko da dai ni ba Kano nake ba, amma gaskiya ni ban ga canji ba, abin da nake saya dai haka nake sayan sa gaskiya.
To kaga ƙila ko dai waɗanda suke siyowa ba sa ragewa sun rufe ku ba su nuna muku cewar an samu sauƙi ba ko kuma sauƙin bai ƙaraso kusa da ku ba. Ko?
Gaskiya ne.
Gaskiya ban wannan ba.
Ko dai
Ni nan da nake gaskiya to ni dai inda nake sayan abu ne haka nake sayan sa gaskiya.
To kaga za mu tattauna saboda ga wakilin matashiya shi da ya shaida cewar abubuwa suna yin ƙasa. Za mu duba kuma mu gani a ina matsalar take ko inda gizo yake saƙar. Dama ka san tun farkon shirin na ce ma ba cinya ba ƙafar baya.
Yawwa. Ba cinya ba ƙafar baya.
Kaya su sauka a kasuwa waɗanda suke a lunguna su kuma su ci gaba da siyarwa da mutane yadda aka saba.
Amma shaguna, yawwa, yawwa.
Su yi fuska kawai su yi shiru.
Gaskiya ni dai fa abin da na ji an rage min ₦5 a kansa.
A me aka rage ma ₦5?
Babu abin da
Au, babu ma. Babu ma.
Zan iya ba da shaida ana sauka kayan abinci na manoma.
Eh, shine yake sauka?
Gaskiya ne, shi ne kusan kullum kamar masara ta ga kusan kullum tana rage farashi.
To alhamdulillah, kaga daga haka ai mu da a ce tashin gara mu Ta sauka.
Alhamdulillah, na'am. Ai gwanda a ya ta saukar. Gwanda ya ta saukar. Saboda in ya tashin ba za a rasa yadda za a yi.
Amma dai kamar ita ta ma ba mutane wahala.
Eh?
Kamar ita masara ta fi ba mutane wahala, yan na da yawo da na kullum ta fi ba mutane wahala.
Ai to ba yanzu gashi ka ce tana sauka ba?
Tana sauka dan kaga kamar lokacin kakarta.
Na'am.
In ba haka.
Eh.
An kai da 70,000 har da biyar ma wani wurin.
Eh.
Amma yanzu ba ta wuce 55,000.
To,
50,000 ma haka.
Masha Allah, to Kaga ai an samu
Ragin 15,000. An samu sauƙi ai.
An samu. Amma abubuwan ba ya cin masara ba ta yi mun ka kuta kai a nan.
Ai shi ba ma masara yake ci ba, dawa, kaga dawa, kaga tuwon dawa.
Wato baka san wani abu ba, sai ka tuna min da wani wai a baya wai an ce dawa sai a ce abincin doki. Nace to yanzu duk mutane sun zama dawakai.
Ai ba za ka iya cin tuwon dawa ba.
A'a.
Kuma ka saba da ake tafiya.
To Matthew, ina jin baka san Abubakar din bane shi yasa. A'a.
Ai an ce yan cikin garin yanzu ba na cin tuwo. Ni da masarar da take
Bari ka ji, bari ka ji. Wato ni a rayuwata ko ni na ma fi cin dawa akan masara ma.
Kuma?
Aha, to ai ina faɗa maka ni da in ci masara gwanda in ci dawa.
Me dalili kenan?
Kawai saboda ina son abincin gargajiya.
Oh, ya yi kyau. Ran da ka zo min ziyara za ka kwashi tuwon masara.
Yau dawa dai. Yawwa, shi sarkin gida ai mun taɓa zuwa nan maƙotanku. Aka kawo mana tuwon dawa. Shi yasa yake baka labari ai. Ai shi yasa yake baka labari.
Ai ka san tuwon dawa. Mu ko bakunta muka je, in kana so mu ga mu jinjina ma ka sauke mu, ka mana sauka mai kyau.
To ka ba mu tuwon dawa.
Kar ka kawo mana taliya, kar ka kawo mana wannan, ka kawo mana tuwon dawa.
Yawwa, wato da za ka ba shi labari. Tuwon dawa yana da tarihi sama da shekara kusan 20 ma.
Gaskiya tuwon dawa ai mu yana da tarihi da sosai da sosai.
Ai shi ne nace za a ci da marmari.
Lallai, a ba da marmari ba. Ai kullum a cikin marmarinsa ake. Ba da marmari za a ci ba, da ƙauna za a ci.
To ya yi kyau.
To Malam Matthew, ya gashi abubuwa suna sauka yanzu, misali ka ce waɗansu abubuwan in ka cire kayan amfanin gona ba ku san ana yi ba.
Gaskiya ne.
Ina kake ganin ya kamata a ce an samu sassauci mutane kuma ya zamto a ce sauƙin nan ya fito fili na ƙasa ƙasa waɗanda suke a lunguna su ma suna samun sauƙin nan suna ganin sa.
Ya zo inda suke ba?
Ai damuwar ɗan kasuwan mu sun riga sun zama wasu kuma shugabannin mu su ne suke da wuƙa da nama, ya kamata su zama dai.
Na'am.
Ba damuwar su bane sun ki kulawa. Amma ɗan kasuwan mu yanzu bai iya siyo abu ₦100 ya sai 100 500 ba. Shi bai ki wannan. To ba za mu taɓa samun ba gaskiya, sai dai Allah ya kawo. Riban ₦50 yanzu ba riba ba ce a gurin 'yan kasuwan mu na Najeriya.
An raina ta kenan.
Shi ₦50 da hakura suna ganin ba wani abu ne. Bai zai iya ba.
An raina kenan.
Sai rena, sai lena, sai lena.
Na'am.
Wani san an sai ɗan 500 a samu 1,000, yawwa an ci riba. Nan da nan kuɗi ne da.
A belinka ba.
To gaskiya shi za sauƙin ba zai zo mana da sauƙi ba saboda 'yan kasuwar namu sun zuciyarsu ta riga ta zama da
To Allah ya shirye su. Da mu duka ko?
Yawwa, addu'a, yawwa, addu'a dai da
Yadda
Rana ma na je an shirya da wani gaban wannan na kasuwar sun shi ma yana faɗa haka. Sun da shi abubuwa kuɗi amma kuma mu gaskiya mun je saya ba ma ganin kuɗi.
Na'am.
Ka ji an yi shirin shugaban kasuwar Singa ya ce abubuwa suna ragewa.
Eh.
Amma kuma to ai dama yasa tun farko ai farkon shirin kake faɗa kake ba cinya ba kafar baya.
Yawwa, na ce maka ba cinya ba kafar baya. Kaya su sauka a kasuwa amma mutanen lunguna ba su san ana yi ba.
Ba san ana yi ba.
To kaga ai wannan ba adalci ba ne ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba adalci ba ne ba gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Za mu san yadda za mu yi kira wajen ganin wato ko dai su ji tsoron Allah ko kuma mu yi musu addu'a ko?
Yawwa, ta Allah ya shirye su ba?
Yawwa. To ko dai su ji tsoron Allah su rage mutane su samu sauƙi ko kuma me ko
Yawwa.
Gaskiya ne.
kuma musu addu'a ko kuma ku ce amin.
Yawwa, yawwa shine ba?
Ko? Allah ya shirye su.
Eh.
To, amin dai.
To Matiyu, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Muna godiya Matiyu. Yawwa.
Thank you.
Madalla.
Muna godiya.
To masu kallo, kada ku manta shirin Ku Matso Mu Tattauna kuke kallo kai tsaye. Kuma shiri ne wanda muke gabatarwa kai tsaye a yanzu haka. Za ku iya kira domin bayyana mana yaya sauƙin yake a ɓangaren ku.
Kaga
Lambobin da za su iya wato za ku iya kiran mu su ne akwai 08096399266, akwai 080, akwai 07060859911. Bari mu ji wanda yake kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
To da wa muke tare kai tsaye?
Kuna tare da Abdulkadir Sarkin Hurumi daga Sokoto, Birnin Shehu.
To Malam Abdulkadir Sarkin Fada ko?
to
Sarkin Fada ce?
Sarkin Hurumi, Sarkin Hurumi.
Oh, Sarkin Hurumi, na'am, Sarkin Hurumi, na'am, Sarkin Hurumi, na'am.
Eh, gaskiya ne Sarkin Hurumi, eh.
To, ka ji batun da muke tattaunawa yanzu haka?
A ina tare da ku ko yanzu haka ina kallon ku ga wayata. Na ji abin da kuke tattauna akan
Ka ce kai kake ganin mu ba mu muke ganin ka ba.
Eh mana, to ai haka ne dama, shi zai ga mu ba za mu gan shi ba.
Eh, kai kake ganin mu ba mu muke ganin ka ba.
Amma masu kallo suna jin sa.
Eh.
To yaya batun farashin saukar kayayyaki?
A ina ganin ku sosai, ina ganin duk tuwayen da kuke sa ina ganin ku sosai.
A to kaga sarkin gida ba za ka yi wahalar ganewa ba.
A'a. Ba za dai mu yi wahalar ganewa ba.
A'a, kai ɗin dai.
A'a.
Ka fi ni yin dariya da yawa ne. Yaya batun saukar farashin kayayyaki a inda kake?
A to yanzu kamar yadda nake kuna tattauna, ai babban matsalar da a ciki yanzu ƙungiyoyin da na 'yan kasuwa su ne ke da matsala.
Eh.
Yanzu in ka diba ka ga da yawa za a samu cewa an samu kamar da yadda kuka faɗi an samu sauƙi ga dilallai manya, amma waɗannan masu tsokuwa su to gari ko da ya hata su ne adda matsala.
Mm. Eh.
Don
Na'am.
Eh.
za ka ga idan ka ce ka samu sauƙi, amma za ka ga nan ba za ka samu sauƙi ba. Amma mu idan muka diba idan kayayyakin mu da muka musamman da talaka kana ganin suna sassauta sosai.
Haka fa.
Musamman yanzu in ka diba irin kayayyakin da aka ce kaka, wani lokaci za ka ga duk wani abu ke tsada da ake lokacin kaka sai yayi, to za ka ga ya arha.
Amma
To kaga gwargwado shi talaka yana samun sauƙi idan lokaci da yayi. Amma dai yanzu sai wanga sauƙin da ake samu gaskiya daga Allah ne, kuma muna fata Allah ya ƙara kawo mana shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
ya ɗorar mana da shi ba, gaskiya ne wannan. To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Abdulkadir Sarkin
Yawa.
Muna godiya, gaskiya ne Malam Abdulkadir.
Hurumi. Amma ya kamata kai mana bayanin me ake wannan, wace sarauta ce Sarkin Hurumi ko?
Yawwa.
Yawwa.
Eh, to alhamdulillah, shi sarautar sarkin hurumi sarki ne wanda sarkin musulmi ke naɗa shi, wanda ke kula da hurumi.
Mashi.
Wato kasan idan aka ce akwai shanu, akwai gonaki, to akwai inda ake keɓewa a ce ba za a shiga.
Na'am. Eh.
Wurin da ana kula da shi hurumi ne, ba za a yi abin nan ba, ba za a yi abin da ya shafi farauta cikin koko, ba za a sare itacen da annan ba, kamar wani fegi ne wanda keɓewa wanda duk wannan yana ƙarƙashin wata masarauta ko wani hakimi, to ba za a taɓa shi ba.
Na'am.
To duk wannan abin da ya shafi, to sarkin hurumi na kula da wannan na wurin.
Na'am. A'a. To alhamdulillah.
Kaga duk ranar da a ce ranar Hausa ta duniya ce, da da kai za mu ci gaba da tattaunawa.
Eh. Kawai ba?
Saboda ai kai ma saraki ne.
A'a to.
Eh.
A dole ne ka da ko wani ai da sannu da sannu da duk tattauna zan shigo.
To shi kenan, to muna godiya.
To Allah ya kawo ka lafiya. Muna godiya mai martaba.
Muna godiya saraki, ai gaskiya ne.
Muna godiya.
Allah ya ja kwana.
To kaga wato bayanin Sarkin Hurumi. Ka ji kamar yadda ya bayyana cewar akan samu sauƙin. Kamar yadda dai na fara maka bayanin nan muka fara.
Kaga ya ce wannan fa sauƙi ba fa daga gurin 'yan kasuwa ba ne.
Daga Allah ne. A to ai kaga abin da yake faruwa shine inda zaka ƙara tabbatar da cewar dama daga Allah ne kuma addu'a ce.
Ai daga Allah ne. Eh.
A da an yi fa kaka a baya.
An yi kaka, amma a lokacin kakan ai ba a samu sauƙi ba sai yanzu.
Kuma a kakar kamar yanzu da ba kakar ba.
Kaga an fita daga kakar.
Kaga mutane da me suke ta fargaba, yanzu kaka ce ba sauƙi, ina ga gaba.
Eh. To gaba.
Yanzu me za a tsinta a gaba, yaya za a kasance a gaba, kaga ba a sani ba. Sai Allah ya yi ikonsa ya nuna cewar shi mai ƙudura ne da iko.
Kaga daga Allah ne. Eh, shi ke da komai.
Ka gama tsarawar, ka gama ɓoyewar, ka gama tarawar, ka gama kwashewar, ka gama fito da kuɗin.
Eh.
An ce bankuna ma suna zuwa su sai kayan abincin su ɓoye, masu kuɗi su je su ɓoye, har da wasu daga cikin malamai ma suna siya su ɓoye, har da
To ai baka sani ba. Idan ka lura da yawan mutane a damunar da ta gabata, ai waɗanda ma ba harkar su ba ce.
Kowa, ai duk wanda ya samu kuɗi sai ya zo ya shiga ciki, kowa ya je ya dinga kama gona ya je ya noma, sai ya tattara ya je ya siye.
Duk sai aka raja'a kuɗi duk inda ka je, duk inda ka je
In ya je ya siya a cikin kasuwa ma ya je ya kwashe ya je ya ɓoye.
rarar kuɗi a hannu sai da ya ƙaranci.
Eh, to yanzu ma ba a cikinsa ake ba?
Saboda duk an ɗebe kuɗin, duk an ɗebe kuɗin an kai su gona.
A yanzu ma a haka ake yi. Ka gani? To,
To kuma sai Allah ya sa wancan yayi, na can garin yayi, wancan garin yayi, na can yayi.
eh, Kuma an buɗe an ce a shigo da shi.
Abin yayi yawa kuma an kaga yayi daidai.
Kaga wannan abin yayi daidai. Eh, yayi daidai.
Yawwa, yawwa.
Yayi daidai. Allah ya ƙara sauƙar da shi.
Kuma sannan ka san an dakatar da yawancin fitar da abincin ma da ƙasa yanzu.
To da ai fitar da shi ake yi. Wai sai a kwashe sai a fitar.
Dalili? Ka ga kamar misali yanzu kamar maƙociyar ƙasarmu Nijar. Ai yanzu da ta nan ana fita da wasu kaya ana wani, to yanzu an dakatar. Kowa ya ci na ƙasarsa.
To ai kaga yafi. To nawa ana cikin wahala, ya za a fitar da shi waje?
To mu kai kana mu muna cikin uƙuba ta tsadar kayayyaki da yawa, kuma ana ɗiba ana fita da su.
To, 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 to saboda Allah kuma a so kuma a ce an kwashe an fita da shi?
An fita da shi, gida bata ƙoshi ba wai kuma an ɗiba an fita da shi.
Ka gyara Hausarka, Bahaushiyar tasha kake, gida bai ƙoshi ba.
Eh, to, to gida to gida bai ƙoshi ba.
Ya gida bata ƙoshi ba? A ka je ka kana Bahaushiyar tasha kuma kana gida bata ƙoshi ba?
Gida bai ƙoshi ba an ɗiba an ɗiba an fita da shi.
A'a, to ya za ka yi mana gwaranci? So kake to
Kuma ka san ni wani abu nake wannan, yawanci za ka ga mutane kawai suna cikin farin ciki game da wannan samun dama ta sauƙaƙa abubuwan nan. Dan fa taliya fa taliya fa ta taliya fa ta ƙasashen ƙetare 900.
kai yanzu waye ma ba zai waye ba zai farin ciki ba? Eh, yanzu ƙwaya ɗaya nawa ake sayarwa? Ake sayarwa ƙwaya ɗaya.
Eh, eh.
Amma ka ga a baya fa
Har ta kai 1,000 da wani abu wallahi. Da 200 da 150.
saboda Allah da Annabi. Taliyar fa wai fasa ta ake ta leda fa wai a ƙulle, a ƙirga a ƙulle fa.
Na gani har raba ta ake.
A ƙulle, a raba ta sai a ƙirga ne ko a ƙulle.
A zo
Wai to na ce to wannan kaji ake ba ko kuwa ake dafawa?
wallahi mutane ne. Ya kaji? Sai ka tuno mun sai ka tuno mun wani lokacin da aka yi zaɓe na shekara ta 2015.
Wai ya kaji? Eh.
Ka san lokacin komai alhamdulillahi ana cikin rahusa da abubuwa da wannan sosai.
Lokacin ka kwatanta ai ca za ka yi a aljanna ake.
Eh, yawwa.
Eh.
Ya ce shinkafa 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 ya riƙa aunowa a lokacin ana ta dafawa ana ba mutane gurin zaɓe.
Ca za ka yi a aljanna ake in ka kwatanta da yanzu. Na'am.
Sai yake magana yake cewa yanzu ga shi wacce ya je ya auno irin mai tsakuwan nan ce, wallahi cewa yayi da tattabarunsa yake daddakawa ita.
Eh. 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 Yanzu shi ne tattabara.
Yanzu
A to.
ya ce wai ga shi.
Misali tsaya.
Eh,
Abin da na faɗa ne yake baka dariya?
a'a to shi ne ai.
To tsaya.
Eh,
Da tattabaru yake ba.
to.
Yanzu kuma shi yake ci. Kaga ya zama tattabaran kenan.
Eh.
Bari mu ji wanda yake kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh, muke tare.
To da wa muke tare kai tsaye?
Sunana Umar Ibrahim daga anguwar Makama Dodo, birnin Zaria.
A wannan yaron mu ne.
A wani yara ya wannan yaron mu ne, yaron mu ne, eh.
To muna jin ka Malam Umar.
Muna magana da mai gidanku daga Zazzau ba.
Bawa ne ma. A bawa ne.
Yau a haba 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 yaron mu ne ai.
Bawa ne. Ba na son faɗi ɗaya sunan da ake kiransa da shi ne.
Ko da kun ji bari ko so ya dan naku ya zo mu ba shi mata.
Ba na son ba na son na faɗi ɗaya sunan.
Eh, a ka san mu ka san a ka san mu ka san mu ka san ka san mu da tarbar baƙi.
Amma kawai ka san da faɗa zan yi, amma dai kawai dai
Ai baƙon mu ne yanzu.
Ko da kuke kama fa kai ba kuna ce kana dama ba.
a'a yaro ne kawai dai muke din. Yanzu dai waye ka haka ba kai ka kanka ba. A'a to ka gani ko? Ya amince ya sallama, ya sallama shikenan mu je gaba.
Eh, to kaga shikenan ya yadda ai. Eh.
Ina muku barka da dare, barkanku da aiki.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, muna godiya sosai.
Da fatan Ubangiji Allah ya mana jagora kuma Allah ya kara mu wannan kafa lafiya da kuma ƙwarin gwiwa da ci gaba da abubuwan da kuke.
Amin.
Amin, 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 amin Malam Umar.
Amin, amin, muna godiya sosai.
Ka ji batun da muke tattaunawa yanzu haka ko?
Na ji akan farashin kayan masarufi da yake ta sauka ko?
Eh.
Yawwa, to amma nakun yana sauka a Zaria ko kuma kun hana?
To, gaskiya wasu kayayyakin suna ɗan sauka ba laifi, amma abin da al'umma suka fi buƙatuwa musamman ne
Ita ce abin da al'umma suka fi dafa a matsayin abinci maka.
Eh.
Eh.
Gaskiya ita ta yi kyauta, har yanzu sauƙin nata sai a hankali. In har yanzu a mudu za ka samu yana 2,000, wani a ce 2,000 ba naira 100. Sauƙin dai kenan da Amma a baya ma dai an ɗan ji ya riƙe a haka yana makale.
Eh, a baya fa?
Eh.
Eh, mudu amma ba irin wanda ake amfani da shi ka san a Kano ba.
Okay.
Na'am. Eh, muna sauraron ka. Na ce mudun naku ba irin wanda ake amfani da shi a Kano ba ne.
Ok, eh, da yake na ku.
Namu ai ya ninka naku ne.
To ai kaga a'a.
Namu ya ninka nasu.
Eh, ai tunda na ji ya ce 2,000, 2,000 ba wani abu.
To kai ka san kai ka san ai ba irin mudun ba ne.
To ai kusan kusan linkin na nan ne.
Shi ne na gaya maka ba irin wannan mudun ba ne ba. Muna jin ka.
To gaskiya ne.
Wannan in ya ƙara shigowa to ka san wato a waɗansu jihohin mudun da ake amfani da shi ba irin wanda ake amfani da shi a Kano ba ne.
Muna godiya in ka ƙara shigowa to. Eh. Mm. Eh. Mm.
Rabin wanda ake amfani da shi a Kano, in ka san mu nan aka ce mudu ɗaya kwano ɗaya ko, to ka ga wannan babban kwanon da ake sayarwa 3,000 da wani abu, 4,000, wanda ta kai har 5,000 wata ko?
Mm. Kwano ɗaya kenan. Mm. Mm.
To irinsa ka ga shi ne, amma a can rabinsa shi ne wanda za ka ga ɗan ƙarami ne wanda ake, saboda kan masu kallo su ce to kamar misali a Kano a ce mudu ɗaya 1,900, to ai gwanda a je a siyo ma, sai ka ga mutum ya tafi Zaria yana zuwa kuma sai ya tarar ashe ba irin wanda yake ba, yawwa.
Mm. 4,000? Mm. A ce a ya je lissafin ba haka yake ba ba. Eh.
To ai gwanda ka dinga fayyace komai dalla dalla yadda mutane za su fahimta.
Mm.
Ka san shi bawanmu ne, Hausan ma sai ana ɗan gyara musu. Masu kallo, kai tsaye kuke tare da mu a daidai wannan lokaci. Kuma shirin Ku Matso Mu Tattauna muke gabatar muku a daidai wannan lokaci a yanzu haka, wanda muke kawo muku shi kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shirye na Matashiya TV. A daidai wannan lokaci kuma kamar yadda muka bayyana dama Ku Matso Mu Tattauna ne, za mu ba ku dama ko muna ba ku dama ko kuma dama shirin dama ya ba ku domin shigowa mu tattauna baki ɗaya mu da ku, ta yadda za mu gano cewar yaya menene yake faruwa, abin da ya kamata a ja hankalin gwamnati a ja, abin da ya kamata a ja hankalin al'umma shi ma a ankarar da shi, a fahimtar da su, a wayar musu da kai, abin da ya kamata a gyara ko a haɗu a gyara baki ɗaya shi ma a fito da shi a baje.
Mm.
Ka san mu da yake ba ɗaukar ɓangaranci muke ba, dukkanin wani abu da ya zo fayyace shi muke yi.
Mm. Fayyace shi muke yi.
Akwai saƙonni da suka shigo wanda wasu daga ciki dai sun kira. To bari mu ji wannan wa muke tare da shi. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Bakar.
Na'am.
Kana tare da Aminu Kawu Gurum Adamawa.
Malam Aminu Kawu Gurum Adamawa, shi wai yaushe rabonmu da shi ma.
Mm. Ya kamata ma a ci tararsa.
Wallahi ya ya fama.
Ka san dai ba da yake ba ranar cin taron ba ce ba dai tukunna.
Mm.
Muna jin ka.
Eh.
Na'am. Na ji ana magana akan farashin kayan masarufi.
Ƙwarai kuwa. Yaya ɓangaren Adamawa, akwai saukarsa ko kuwa dai jiya yau? A wai yaya dai me ke faruwa ne? A'a to ya daga mutum ya fara magana kuma sai a gudu ko ba a son mai maganan ne?
Sai ya gudu ba, shi ne ai.
To kada dai ku manta dai za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye. Lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne 08096399266 ko kuma 07060859911. Su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kuma muna kawo muku wannan shiri ne a wannan lokaci kai tsaye tare da tattaunawa tare da ku akan abin da ya shafe mu baki ɗaya. Saboda ka san sai ciki ya ɗauka ake iya gane komai.
Mm.
Kai kanka da yanzu ba za ka gane hanyar Matashiya ba.
Ake iya gane.
Ƙila sai ka yi wani wajen. Akwai saƙonni da suka shishigo waɗanda nake iya hangowa. Akwai saƙon Jabir Sa'id Kana Fresh ya ce, Jabir Sa'id Kana Fresh ya ce fata alheri a gare ku Malam Murtala.
Mm.
Haka zalika akwai saƙon Ayuba Ahmad ya ce Allah ya ƙara wa Annabi daraja alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah.
Amin, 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 amin.
Akwai Matthew Maniyan shekarun Kuki ya ce gaskiya ne an samu sauƙi. Amma ka san shi da ya kira ya yi bayani akan cewar sauƙin da aka samu na amfanin gona ne, amma kayan shago har yanzu dai to a hankali a hankali, sannu sannu ba ta hana zuwa ƙwarai.
Mm. Ai alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ai a hankali dai ba ta hana zuwa. Mm.
Sai kuma Abdulkadir Sarkin Hurumi wanda ya kira ma waya, mai martaba kenan ko, to bari mu je wanda muke tare da shi.
Mm.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, na'am.
Aminu ne ya sake dawowa.
Yawwa Malam Aminu, in ce to ya aka muka ji kaɗif?
Wallahi an samu tangarɗar network din ne.
Eh wallahi shine na ce to ko ba sa son ka yi bayani.
Mm.
A'a, akwai bayani ai.
Yawwa, to yaya, akwai sauƙi ko kuwa dai ba za a ce babu dai ko?
Yawwa.
Eh, ko kuwa dai sai godiya.
Gaskiya idan aka ce babu sauƙi ma ba a yi adalci ba, an samu sauƙi sosai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ai mu
Wato ka san wani abu, wani daɗi nake ji.
Yawwa,
Wallahi in aka ce ana jin an samu sauƙin nan ko.
To ai
Saboda babban tashin hankali a ce al'umma.
An samu sauƙi. Ka san yankin Mubi, ka san muna yankin Mubi akwai Ruba Askira wanda ya haɗa Borno da Adamawa.
Eh, iyaka.
Da akwai Barnawa da suke zuwa su ɗibi wake, masara da sauransu.
Na'am.
To bana amfani ya yi ta yankin tafkin Chadi nan. An samu nan zaman lafiya, an yi noma.
Alhamdulillah.
Ga kuma mutanen Kamaru.
Alhamdulillah.
Da nasu masara. Ga wake ya haifu sosai.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa sai farashin ya karye.
Wannan ai abun farin ciki ne.
Gaskiya.
Mu babban abin da yake daɗaɗa mana rai kenan.
Ka san babban mudu muke amfani da shi, da ana sai da shi naira 7,000 da wani abu, yanzu naira 2,000, 2,500 ma take, 2,000 ma ake sayarwa.
Wallahi. Na me kenan? Mudun me?
Na wake.
Ikon Allah, ka ji? Abin 7,000.
Abu ya dawo.
Ya dawo 2,000. Kai, gaskiya alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi mun ji daɗin wannan bayani naka, Malam Aminu Kawu. Na'am.
90,000 da wani abu.
Eh.
80,000, yanzu kuma ana sai da shi 55,000, 56, 57.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kai, gaskiya alhamdulillah. Wallahi baka ji yadda nake jin daɗi ba.
To ai
Har kayan masarufi irin na shaguna, irin su taliya da sauransu, da ana sayar mana naira 21,000 da sauransu, yau kuma yau na je na sayo ma naira 17,300.
Alhamdulillah. Kai, gaskiya Sosai sosai sosai
To kaga dai ana samun sauƙi.
Alhamdulillah.
sosai sosai wallahi.
Muna godiya sosai.
Gaskiya wannan bayani naka ya mana daɗi ƙwarai da gaske. Kuma dama fatan da muke yi kenan a kowane lokaci. Eh, ai baka ji sarkin gida yana cewa zai ci taraka ba.
Ai shikenan ma
Ka san bai san cewa in mutum bai leƙo ba ana cin tarasa.
A A to ai yanzu an wanke
Shi yasa na ce ka ƙyale shi. Amma to ai gashi ya kawo labari mai daɗi.
Yawwa, ai Wannan labarin ma da ka kawo.
Ai ya kawo labari mai daɗi. Da a ce ya ce zai yau.
Shikenan.
To lallai taron nan ma sai an ci.
Yawwa. Sai an ci tara.
Yawwa, to amma tun da ya kawo wannan, kasan za mu al'umma za su ji daɗi. Za a faranta musu.
Muna godiya.
Shikenan, muna godiya sosai, Malam Aminu Kawu daga Adamawa, muna godiya ƙwarai.
To masha Allah, Malam Bakar Murtala Ibrahim.
To bari mu ji wanda muke tare da shi a gaba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam Murtala, barka da dare.
Yauwa, barkan mu dai, da wa muke tare?
Kai da sarkin gida.
Eh, sarkin gida ma gashi nan.
To muna godiya.
Kana magana da Isiya Abdulrashid da ke cikin anguwan Goma.
Malam Isiya Abdulrashid Angon Goma a Kaduna.
Malam Isiya.
Yawwa, to kaga mutanen Kaduna.
Barka da shigowa, Mutanen Kaduna ma sun zo ba.
Yawwa, eh, tunda Zaria sun leƙo, sun hana Kaduna ya leƙo.
Na Sokoto ma sun zo.
Na'am. To yaya batun saukar farashin kayayyaki?
Eh, na ana magana kan farashin kayayyakin masarufi ko?
Yawwa.
Eh, da kayan har da na gonan ma duka.
Duka.
In dai abin da za a ci ne.
Eh to. Malam Murtala.
Na'am.
To mu dai gaskiya kamar mu da muke karkara.
Eh.
Mu muna ɗan harkar noma da kamun su haka.
Na'am.
Gaskiya mun ɗan ji daɗin abubuwan da komai ya ɗan sauka, to amma matsala abu ɗaya ne.
Eh.
Yanda ya kamata abin ya yi.
Na'am.
Kaga kamar kayayyakin gona haka gaskiya sun sauka sosai.
Eh.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu wannan
Wallahi ni daɗi. Ai har na yi kasake. Na zata da matsala. Na'am, muna jin ka.
Eh, mafi akasari kuma kayan masarufi haka na shago haka, irin wasu abubuwa, to gaskiya yawanci masu sai ƙara hawa suke yi.
To a nan kuma.
Gaskiya tun da munin domin Allah yanzu kayan kamar kayan provision na shago haka, irin su sabulu haka, wasu abubuwa dai wanda ko da yaushe dai yau da kullum dai ko da mutum zai aiki.
Eh. Kayan amfani yau da kullum.
Eh, to gaskiya mu abubuwan hawa ma suke, ba ma sauka suke ba.
Na'am. To kaga wannan kuma.
Eh. To domin Allah shi ne muke ga, to kaga wannan in an yi wannan, kaga mu muna so komai a ci a daidaita.
Ai Allah ya an ɗau hanya ai.
Ai in Allah ya so ya yarda.
Allah ya
Tunda har waɗancan suka sauƙin ya zo.
Yawwa.
Su ma waɗannan za su zo. Idan ma akwai masu yin maƙarƙashiya akan hanya, su je sun samo shi da sauƙi, su zo kuma su ƙara gallazawa mutane.
Za mu ci gaba da kira.
Za mu yi musu addu'a.
Yawwa. Ku kuma ku ce amin.
Ku kuma kawai ku ce amin. Mu za mu musu addu'a. Kuma in dai muka yi addu'a za ta karɓu in dai kun ce amin.
Gaskiya ne. Ai zalunci, wa yake son zalunci?
To ai ko ba
Gaskiya ne Malam Murtala, wallahi abubuwan da muke fama da shi kenan. Ga ai za ka abubuwa can za ka ji kamar ya sauka, amma mu nan kasan kuma sai hankali. Wallahi Malam Murtala, a za ka nan.
Na'am.
Jiya na sai sabulu dan ƙarami kawai. Abin da nake sai 200, abin da na sayi jiya naira 400. To ya zan yi?
To kaga ko su rage ko mu musu addu'a.
Ku kuma ku ce amin.
Ku kuma ku ce amin.
Yawwa.
Amma yanzu za mu fara cewa Allah ya shirye su.
Yawwa tukunna ba?
Eh.
Wannan gaskiya ne Malam Murtala.
Yawwa.
Malam Murtala, ya duk wata na so in kira ka kwanaki ban kira ka ba, wancan satin ban samu damar shigo ba, wallahi mahaifiyar mu Allah ya mata rasuwa rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To
Wallahi hakika.
Allah Ubangiji ya mata rahama, Allah ya jikanta, Allah ya jikanta,
Allah ya gafarta mata.
Ina jin za ku gaira ma sarkin gida, da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode sosai, mun gode sosai, mun gode sosai.
Tare da duk mutanen gidan nan.
Baki ɗaya muna miƙo ta'aziyya da fatan Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama.
Na gode Malam Murtala. Allah ya saka da
Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta a aljanna. Allah ya bata aljanna, Allah ya jikanta, Allah ya jikanta, mun gode ƙwarai.
Allah ya jikanta.
To wannan ai ya kamata sauran masu kallo ma da waɗanda suke kallon mu yanzu da waɗanda suke za su kalle mu ma a nan gaba, ya kamata a sa ta a cikin addu'a.
addu'a ba
Allah Ubangiji ya jikanta, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta a aljanna, Allah ya yafe mata, Allah ya sa ta huta. To kaji nan ma an samu sauƙi. To amma akwai can fa. Kaga dama na faɗa maka.
Kamar yadda yi magana kamar sabulu da irin wannan. Su ka san yanzu muna a yanayi na hutu.
Eh, wato zamanin su ne zahar masu Eh, kasuwar su take ci.
a yanzu. Ai mu farin cikin mu ba can an sauka ba. Wannan dama.
To wankan ma ba sai a koma da soda ba. A to
irin wannan yanayi irin na hutu.
Eh, ko irin ɗan jan gaban nan.
Sukan ɗan motsawa saboda ai a wannan yanayin an fi wanki.
Eh, kaga ai saboda ƙura.
Yau saboda Kuma wannan insha Allah kamar nan da kamar wata ɗaya.
kaya suna yawan yin datti.
Kan ma ƙarasa wata ɗaya insha Allah muna sa ran su ma
za su yi ƙasa. Tunda kaga sanyin ƙarshen ta kila zai baya.
Zai tafi.
Shikenan.
Ai mu farin cikin mu.
Ai in dai za a ƙoshi.
Yawwa.
Da an zauna da datti ma da sauƙi.
Alhamdulillah.
Eh, da sauƙi.
Yawwa.
Allah dai ya sa mu dace. Allah kuma ya in kuma akwai waɗanda suke yin wani abu su ma Allah ya shirye su.
Allah ya shirye su.
Eh, Allah ya shirye su. Ko kuma ku ce abin.
Gaskiya ne.
Mu abin da addu'a za yi Kuma su ce abu kuma muka yi Allah zai amsa.
Addu'a za yi.
Allah ya yarda. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna, Ku Matso Mu Tattauna shiri ne wanda muke ɗauko batu da ya shafi al'umma, kuma ba muna yi ne domin suka ga wani ba, ba don ƙiyayya ga wani ba, ba kuma don nuna soyayya ga wani ba, ba kuma don nuna ko don faranta wa wani ba.
ga wani ba,
Muna yi ne domin maslahar al'umma da kuma hawa da daidaita akan bagire na gaskiya. Wannan ita ce manufar shirin, kuma akan wannan muke tafiya. A baya mun sha tattaunawa akan da kokawa da kiraye-kiraye ba adadi akan sanar da mahukunta halin da ake ciki, tare da mu zaƙulo wannan mu jawo shi mu ce ya zo ya mana bayani ya za a samu sauƙi, mu zabaro wancan ya zo ya mana bayani, wani ma baya ƙasar mu kira shi ta waya ya yi bayani ya ce ga halin da ko ga matakai ko hanyoyin da ya kamata a ce al'umma sun bi domin a samu.
Yau kuma gashi An samu akasin haka.
To kaga yau sai aka yi me? Sai muka ji daɗi. Dama abin da muke so kenan. Idan za a samu jin daɗi ko a samu sauƙi irin wannan, Kuma adalci shine bayan da aka samu sauƙi mu zo mu faɗa, har kuma mu ba ku dama kuma ku shigo ku yi wa duniya bayani cewar yaya abin yake.
a faɗa. Haka ne.
Saboda ba
kan mu mu faɗa kuma kuma ba haka ba ne ba.
abin kila ba haka Shi yasa kuma a ba ku dama ku shigo domin yin bayani yaya halin da ake ciki a wannan yanayi kuma a irin ɓangaren da ake kokawa a kai a baya. Kaga za mu iya cewa me haƙar mu ta cimma ruwa. An samu nasara, kwalliya kuma ta biya kuɗin sabulu.
Ta biya kuɗin sabulu.
Kaga dama mu a kowane lokaci maslahar al'umma ita ce farko a dukkanin abin da tsare-tsaren Matashiya TV suke tafiya.
ita muke
Domin haka Muka mayar da hankali a kowane lokaci. Shirin nan shiri ne na nishaɗi, amma muka ga ta yaya nishaɗi, kowa wallahi yaƙe yake yi, kowa ransa a ɓace.
To kowa ransa a ɓace. To ka gani?
Shiri ne wanda ake zuwa a yi farin ciki. Da yawan mutanen da suke kallon mu a waɗansu ƙasashen.
Kuma ka san da yawa ko da yaushe muna faɗar matsala, matsala, matsala.
To sai aka ji daɗi.
Yau kuma kawai da kuma aka sai aka ce yau kuma salama, salama, salama.
To yawwa, salama. Gobe ma in muka tashi mako mai zuwa so muke mu ji abin 50,000 ya dawo 30.
To ya dawo, gaskiya ne.
Wani makon a ce ya dawo 20 ma, wallahi ko 10 mu daɗi za mu ji.
Eh.
Don haka ba ƙaramin farin ciki ni dai na ji ba gaskiya, mun ji daɗi ƙwarai da gaske da samun wannan labari, kuma hakan zai ankarar da mutane da suke a lunguna cewar fa kaya sun sauka a kasuwa.
Gaskiya ne. Sun sauka a kasuwa.
Ko dai su rage ko kuma a daina siya, su ma sai a tafi kasuwa a siyo.
A so shi kenan.
To ai ya fi sauƙi. Ya za ka je ka siyo ka ƙuntata wa mutane, kai fuska kawai shikenan kawai a cigaba da tafiya a haka.
A ya fi. To shi kenan kawai aka kawai kuma bayan mutane sun san ya sauka.
Ai ba zai yiwu ba. Kuma bayan mutane sun san ya sauka, kaga ai ba zai yiwu ba.
Eh. Kuma babu abu ma da ya fi adalci ka siyo da sauƙi ka siyar da sauƙi.
Eh, ka samar da sauƙi. Nan da nan fa za ka siyar.
Kuma Allah sai ya fi sa wa dukiyar taka albarka.
Ga albarka. To kuma kai kanka baka wahala ba, ka siyo ka siyar da wuri.
Baka wahala ba. Yanzu akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya je kasuwa, duk inda ije iga kaya da yawa, to ba zai sayi kaya a gun ba.
To.
Duk inda ya je da ka ɗan kasa kayanka kaɗan, a nan zai siya.
Na'am.
Kuma idan ya ce ma nawa, ba fa tayawa zai ba, kawai ya siya. To kaga wannan shine adalci.
Ka gani?
Ka taimaki wanda kake ganin cewa yana buƙatar taimako.
To.
Dukiya ce Allah ya baka, ko ya take dai ka ɗan zo ka so ka kasa, ka sauƙaƙa mai bai je kasuwa ba, amma gashi ya zo gunka ya siya, ka mai yadda zai ji daɗi. Allah ya sa wa dukiyarka albarka.
Ko kuma ya dawo. Wallahi yawan fa ba shi ba ne.
Shikenan, ba fa yawan ba dama.
Ka zo to ai matsalar ma sai ka tara ka tara ka tara,
Sai Allah ya aiko ya ce ka zo.
ba ina zuwa, ba gani nan, ba zan zo ba.
A'a. To, to, to amma bayan ka yi adalci, bayan ko da ka tafi za a ce kai Allah sarki mutumin kirki ne.
Kawai sai dai ka tafi. To wane. To kuma ka zo in ka mutum ma ka gama tarawa baka san su wa za ka bawa dukiyar ba.
To, to baka san so za ka bawa ba, amma idan kai amfanar da ita a lokacin da ta kamata, ka gina Allah ji ƙanka.
Baka san to ka san su waye? Yawwa, ya zama sadakatul jariya, duk wanda ya tuna da kai zai ce Allah ya ji ƙanka. Amma duk wanda ya san cewar kai ne matsala, kai ne
Kai, kai wannan mutumin tsadar bala'i ce da shi.
mai sanya farashi, kai ne mai sai abin da ka ce, to
Saboda kana ganin kamar kai kaɗai ne mai shi.
wallahi wallahi duk abin da ka tara da ko ka mallaka, wallahi za ka iya rasa shi cikin ƙanƙanin lokaci kamar ƙiftawa da bismillah.
To arziki yanzu da abin ya zama yanzu za a ce kai ne, yanzu za a ce ba kai ba ne.
Wallahi mutum zai iya rasa shi. Darasin rayuwar ma ya ƙara fitowa fili ɓaro-ɓaro da yawa.
Kuma baka sani ba. A rayuwar da kake ciki ko a irin yankin da kake ciki, za ka ji ana cewa wane, wane ya yi shura, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. Za ka ji an ce gashin ma yana rayen ma ba ma ta shi ake ba.
Ba a ta shi, ya zama labari kawai an manta da shi.
Ba ta shi ake ba.
Ba ta shi ake ba. To shi yasa ai ka yi abun kirki kuma ka yi don Allah.
Ka yi abin kirki, ka yi don Allah.
Saboda in dai kai abun kirki kuma kai don Allah, to ka huta. Amma in kai don mutane, nan ma kuma kai da su.
Ka huta. To,
In kuma ka yi ba in ka ƙi yin abin kirkin nan ma kuma za ka zo ka kwasa.
to ai ko yau a ce wani madafun iko ne da kai, jira ake sai wane ya zo. Ai wane ake cewa shi ne zai ce kaza.
Eh. Eh, sai abin da ya ce.
Wallahi akwai lokacin da kana gun ba za a ce kana ina ba, ba za a ce me za ka yi ba, za a yi abin da za a yi.
Eh. Za a yi abin da za a yi. Yi mana. Kuma baka isa komai ba, baka isa kallo ba ma.
To me za ka yi? To lokacin da kake da dama ƙila ba kai abin da ya dace ba.
Baka yi abin da ya kamata ba. Shi yasa wato dukkanin a lokacin da mutum ya samu wata dama ya yi amfani da ita wajen amfana.
To ya ba da ita ta hanyar
Baka ji me aka ce ba? Mafi alkhairin cikin mutane shine wanda yake amfanar da al'umma.
shi ne wanda ke amfanar al'umma.
Shi ya fi alheri fa. Shi ne aikin da Allah ya fi so, wani mutumin da wanda Allah ya fi so wanda zai amfanar da al'umma.
Da al'umma.
To ba malamai ba ne ba mu, amma dai haka muka ji malamai suna faɗa.
Haka malamai suna faɗa
Yawwa, don haka ƙwarai mun ji daɗi ƙwarai da yin wato samun wannan bayani kan cewar ana samun sauƙi akan al'amura na kasuwanci ko kayan kasuwa, musamman kayan abinci.
da gaske. Wannan labari. Eh, dama su ne
To in Allah ya yarda komai ma zai dawo, zai dawo daidai.
komai zai dawo daidai in Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Za a sa rai.
Insha Allah.
Ko? Da
Da an cire rai ai.
an cire rai saboda da ana cewa yanzu kaka ma ga yadda take. To yanzu kuma in kaka ta wuce ba a san kuma halin ma da za a shiga ba, an shiga uku.
Gaskiya ne. Kuma ka san dama mun faɗa mun ce Allah duk abin da wani shugaba zai kawo don ya azabtar da al'ummar da yake wakilta, Allah ka hana shi.
To. Eh. Yawwa.
Allah duk abin da zai sa alkhairi ne ga al'ummar da shugaba, Allah ka dafa mai, kai riƙo da hannunsa.
Eh, wanda shugaba zai kawo na alheri. Ka gani?
Shikenan.
Shikenan.
Kaga in alkhairi ka ɓullo shikenan za ka ji daɗin addu'an mu.
To Yawwa.
Idan kuma akasin haka ne, sai ka ce muna kila muna da wani abu, sai ka jefe mu da duk abin da ka jefe mu ma mun karɓa, ba abin da ya dame mu.
Yawwa.
Akwai saƙonni da za mu karanta daga su kuma za mu gimtse bakin shirin. Akwai Burin Adamawa Aminu Kawo ya ce Malam Abubakar, har da wato dabbobinmu sun sauko, duk abin da ya sayo rago ko shanu a baya yanzu dolensa ya faɗi idan yana son siyarwa. Ka ji fa?
Kaji.
Dabbobi ma kaga bana layya, ina da bana ba ka buzuru zaka yanka ba sarki gida. Da alama bana ba ka buzuru zaka yanka ba.
Gaskiya ne.
To, akwai saƙon Isiya Abdulrashid Ungongoma ya ce masha Allah, hakan na da kyau, Allah ya kawo sauƙi, jinjina da fatan alheri daga Isiya Abdulrashid Ungongoma gama gira soba a jihar Kaduna, muna godiya. Isiyaku Yakubu Jangefe Ibrahim na ce matashiya, to idan kowanne zai sauka shikenan, amma idan manoma ne kawai to akwai matsala. To ka ji fa.
A can ma zai sauka ai, ta nan ɗin, ta nan dama aka hau.
Yawwa, kuma ta nan za a sauka.
Ta nan ake sauka, ga ina ma ana sauka.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. To muna godiya ƙwarai da gaske da dukkanin waɗanda suka shigo cikin shirin. Wallahi ni dai na daɗe ma ban yi farin ciki a cikin ka san
Wallahi yau ka san ran ma ɓace yake.
Kullum ran ba ɓace yake.
Yawwa, to
shirin kuma mu tattauna, amma yau a farin ciki muke wallahi.
Yau a farin ciki, kaga tun da muka fara shirin.
Wallahi To ai dole.
A farin ciki muke. Shi ne.
An ce abinci ya sauko.
To ka
gani dama ɗan loman nan da kake sai ka ƙara. A masu kallo, alhamdulillah, da wannan gaba za mu gamtse bakin shirin. In Allah ya yarda mako mai zuwa muna fata mu kawo muku wani labarin mai daɗi wanda ya fi wannan.
Gaskiya ne.
Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Matashiya TV. A madadin dukkanin abokanan aiki waɗanda suka sada mu da ku baki ɗaya, da kuma wato shugaban wato gudanarwa ko shugaban wato tashar, wato manajan tashar, Malam Dr. Ashir Tukur Inuwa, da Zaradin Abubakar Musa Gama sarkin gida da muka gabatar da shirin tare da shi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim Abban Matashiya da na gabatar nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu a cikin wani sabon shirin na Ku Matso Mu Tattauna. Bisalam.
Mata 'yan ƙasa domin a yi musu agaji. Sana'o'i daban-daban a nan ake koyar da su domin dogaro da kai, sana'o'in sun karkasu. Maza da mata duk zo, a nan ake ƙarar da su. Jarin su ribar ta kake kaje an baka gaba ɗaya.